Alasan Ogan Boye kenan inda ya bayyana cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, inda zai buga dambe na naira 200,000 gobe da shi da Bahagon Tabara, damben 200,000, 200K, gobe za a buga. Gobe ranar da ta yi daidai da Talata 31 ko kuma 1 ga wata, idan Allah ya nuna mana, za a buga wannan damben. Alasan Ogan Boye, Alasan Ogan Boye zai buga damben naira 200,000 shi da Bahagon Tabara, Bahagon Tabara na ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Tabara ya hito inda za su buga damben. Bahagon Tabara kenan, inda za su buga damben naira 200,000 gobe da shi da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Kowa ya koma gefe, kowa ya ja baya. Yan dambe, wanda ba dambe zai ba ya rage tsawo, kowa ya gaba. Yan dambe, wanda ba dambe zai ba ya rage tsawo, bai yiwa ga mutane ba ku rage tsaye can ko can ko. To kun ba shi sai ku rage tsawo, kallo.
Alasan Ogan Boye yake ci gaba da ɗaura hannunsa, shi ma Bahagon Tabara yana ci gaba da ɗarme hannunsa, inda an ka fara fitowa da su, inda za su buga damben 200,000 gobe idan Allah ya kai mana rai a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu ana cikin garin Ogere.
Yawa, yanzu za a cin biyu a yau. Yawa, ga damben nan. Alhaji Audu, to su waye a layi? Su waye a layi? Ta, Alhaji Audu, to a da lafiya. Kuma Bahagon Dila da shi da Gugu Balan Gombe ya ɗauka. Yawa, ana ya ce ya ɗauka. Yawa, eh, ta, Bahagon Reza.
Ina zuwa.
Shagon Fafa. Kai, Bahagon Reza shagon Fafa. Wayyo Allah, kutumar durun wannan kai.
Ga dambe nan, Bahagon Autan Fafa, sai shi mai ƙarfin Reza Bunza. Ga dambe nan dai, Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Bahagon Autan Papa ya yi muguwar ɓanna yanzu a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Gane mana aje samala ta farko tsakanin Autan Dogon Magaji, shine mai gajeren wando ja, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Dogon Mamman. Dogon Mamman daga ɓangaren Arewa Jamus shine mai dogon wando baki, shine daga ɓangaren Arewa Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu.
Ga damben nan dai ana fafata. To da shi da Gurmu. Damben 15,000. Ga 15,000 Bahagon Dila da kai da Gurmu, in kana kusa ku fito. To ga damben nan dai. Tsakanin Dogon Mamman da shi da Dogon Magaji, ga su nan dai damben dai ana fafata, ana ba dare ba rana, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan ɗan dambe, Allah ka ba mu rabo sa'a. Madambata 'yan dambe a biya 'yan kallo, su ko 'yan kallo su biya mu. To ga damben nan dai, ga damben nan dai ana ba dare ba rana. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Kuma ga ɗan Maliki na kallon ku. To ga damben nan dai, ga damben nan dai, Allah ka ba mu rabo sa'a, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. Ga damben nan dai, targaɗe kariya, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. Wanda duk ya sanya cikin damben dai, in kai ya sanya ka da sanya, in kai ya sanya ka da sanya. A cikin sanyin ruwa da an watsa ma ruwa, ai shi kenan sai ka farfaɗo. To ga damben nan dai, ga damben nan dai ana ba dare ba rana, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Wannan dambe
Mun yi rashi fa, Allah, mu kanmu mun san mun yi rashi.
Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe, Allah ka ba mai rabo sa'a. Ga damben nan dai, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe.
Daɗin Alasan kenan, bugu da mangare.
Dambe, Allah ka ba mai rabo sa'a.
Yawwa.
Ga damben nan dai, targaɗe kariya, ku biya 'yan kallo, su ko 'yan kallo su biya mu. Ga damben nan dai, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. Tsakanin Dogon Magaji da shi da Dogon Mamman, ga damben nan dai ana ba dare ba rana. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. Shewa aje ga irin damben ku nan. Shewa aje ga irin damben ku nan da kai da Sarki Dan Audu. Ga irin damben ku nan, Shewa da kai da Sarki Dan Audu, ga irin damben ku nan. Mai anguwa ga irin yana kallo, mai anguwa ga irin damben ba haban biyu. Da Allah ku koma can baya ku tsallake kai, duk wanda an nan gaba da ya tashi ya koma baya. Dambe ku biya 'yan kallo, su ko 'yan kallo su biya mu. Allah ka mai gida Shewa aje. Shina nan da shi da mai gida Sarki Dan Audu, ga irin damben ku nan. Dan to makallata dambe. Gobe damben mu na gaba tsakanin Bahagon Tabara da shi da Alasan za su buga damben 200,000 gobe idan Allah mai komi mai kowa ya kai mana rai. Gobe za su buga damben 200,000. To ga damben nan dai. Wallahi in kai yi sanya ka ga sanya. Ga damben nan dai ana babata, ana ba dare ba rana, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. 'Yan dambe ku biya 'yan kallo, su ko 'yan kallo su biya. Magaji da shi da Dogon Mamman. To ga damben nan dai ana ba dare ba rana ana cewa. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. Dai a saki ba gidan galo ba ne. To ga damben nan dai ana ba dare ba rana. Targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a nan 'yan dambe. A koma tsakiyar hili duk cikin dambe ne, in kai sanya ka ga sanya. To ga damben nan dai a tsaya a fafata a biya 'yan kallo, su ko 'yan kallo su biya mu.
15,000. 15,000 ba wasa ba.
Ga damben nan an taka tsakanin shi Autan Mai Bulala na ɓangaren Gurmaɗa, shi ne ya ƙona kansa gehe ɗaya, sai shi Bahagon Yar Mage. Bahagon Yar Mage shi ne mai dada a kansa, shi ne Bahago, shi ne daga ɓangaren kudu. Autan Mai Bulala shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman Ɗan Malikin Argungu.
Hana kai, wura uba, an koma turmi na biyu. Bahagon Yar Mage daga ɓangaren kudu. Autan Mai Bulala daga ɓangaren Gurmaɗa. Wayannan yaran suna ciwa ba. Kutumar uba, wani haƙarƙari yana ƙasa ta yi motsi. Kai, wura uban nan kai. Gashi nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, wura uban nan kai, an koma turmi na uku. Daga wani inda kisa ba kisa na layi ku ɗaura hannu. Eh, Bahagon Dogon Shegen Mota. Hai, wura uban nan. Eh, Allah ya kawo. A ja magana, shawarar ciyaman da 'yan gwari mutanen mu ne. Allah ya kawo su. Ta, ƙaramin. To gaskiya ne. 'Yan dambe akwai yawa. Eh, 'yan dambe kuna da yawa ko turmi biyu sun ga ɗan samu. Sai su nemi na Indomi. Yawa. Hana. To, ga damben nan dai ana fafatawa tsakanin Bahagon Yar Mage da shi da na Mai Bulala. Bahagon Yar Mage shi ne da ɓangaren kudu. Na Mai Bulala shi ne ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan dai ana fafata ana ciwa.
Bahagon Yar Mage ya halaka Autan Mai Bulala.
Kyauta ba. Ga halin da ya kai ya kyauta. Ga na aboki waya
Ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Bahagon Yalo Ɗan Suru shi ne mai hular saƙi, mai dogon wando baƙi, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ga sakatare na 'yan gwari.
Ga damben nan dai. Wallahi, Bahagon Yalo Ɗan Suru ya ci babban nama yanzu a gidan dambe ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Ga damben nan tsakanin shi Sele, Sele daga ɓangaren kudu, shi ne mai gajeren wando baƙi, sai shi Autan Dogon Magaji. Autan Dogon Magaji shi ne mai jan wando, gajeren jan wando, sannan daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ya kamar kayan haɗa ne.
Hau, Autan Dogon Magaji. Ga damben nan dai an taka an je turmi na farko. Ana cikin sama na ta farko tsakanin Shagon Jirgi daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai gajeren wando baƙi, sannan mai dada a kansa, sannan shi ne Badame, sai shi Bahagon Dogon Bodinga daga ɓangaren arewa Jamus. Ga damben nan dai.
Shagon Jirgi baya 'yan dambe, tun da dai akwai kuce gidan da ya kamata kowa ya tuba ya to. Gaskiya. Kowa zo dambe baya 'yan dambe, kowa ya tuba ya to. Hai.
Komanda.
Isan ya ba ta daure kai.
Bahagon Dogon Bodinga shi ne mai dogon wando baƙi, sai shi Shagon Jirgi. Ga damben nan dai.
Kai, dambe ya haloya. Na huɗu bisa tilayi. Jirgin hagu. Lokaci da hannu ƙarfe.
Ka daina gudu ko ka wahala. To ga damben nan dai ana fafata.
Kai kwakwa mutuwa, gyara gyara, eh. Rage tsawo.
Alhaji Audu.
Ga damben nan dai.
Yanzu yana can ina yawo na ni Kano da mai gida Sarki Dan Audu. Da ni magana Sarki Dan Audu. Namiji mai ƙaunata mai ƙaunar sana'a da muka ba ƙarya ba cikon magana ba shawara da mai
Ga damben nan dai. Zumudi kafi ɗan Ali dambe daga ɓangaren arewa Jamus, sai shi Aljanin Dila daga ɓangaren Gurmaɗa. Aljanin Dila shi ne Badame. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Oge. Kai kwakwa mutuwa, gyara, bai kai ba. Kafi ɗan Ali dambe ya yi rashin nasara a wannan damben da ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu.
Da shirya da fama, yawanka aka yi tsawon sarki ya Audu na yaba mu miji na ima. Sarki Audu, Sarki Audu, da Audu ina yaba sarki. Halin da aka yawan komai. Godiya.
Ga damben da an taka tsakanin shi Shagon Ɗan Lari na Dutsen Mari, shi ne mai hular saƙi a kansa, sai shi ba ko ba sa halinka ba.
Rana ta gagara sarki. Daga yan dambe sai a ɗauniya, tun da ogan ɓoye na cikin hili.
Ga damben nan tsakanin Ɗan Ladi Dutsen Mari da Shagon Bahagon Balan.
Kai mura uban nan, kai wai Allah na.
Ga damben nan dai.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan. A gaban nan dai tsakanin Bahagon. Gaban nan dai ana fafata a wannan ƙoƙarin.
Alo, alo. Alo. Ga damben nan Aljanin Ɗan Ladi Dutsen Mari da Shagon Bahagon Balangada. Ga damben nan.
Alo, alo. A Aljanin Ɗan Ladi. Ga damben to Allah ka ba mai rabo sa'a, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a ran yan dambe. A biya yan kallo su ko yan kallo su biya ku. Dambe, dambe. To ga damben nan dai ana fafata, ana ba dare ba rana, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a ran yan dambe. Ogambo yana gidan ga. Gashi nan ya hito, akwai masu cewa ƙarya na muka yi da mun gaba wurin talla. To gashi nan dai mutum ya gani da idanu ne. Gashi nan dai mutum ya gani da idanu ne, ba ƙarya ba cikon magana ba. Dambe!
Watan ba na ya gaba dan uwar shi nan na mai ba sallah nake ba.
Ana fafata a targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa a ran yan dambe, Allah ka ba mai rabon sa'a. Yan dambe ku biya yan kallo su ko yan kallo su biya mu. Ga damben nan dai ana ba dare ba rana, ga damben nan dai ana cewa ba dare, ba dare.